Ready. Wani abu ne ba a zo da shi ba? Ok, shi littafin da ake karanta ba dan to insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Muna nan abin da ya shafi a muƙaddima, wanda satin da ya wuce mun ya da zango a inda aka ce mana ya yi magana akan sai da aka ji kubra salama yake cewa ikhlasuha wa tuhurha kuma wa tadhiyatiha, akan ikhlasinta da kuma kasantuwar ta tsarkakakkiyar baiwa Allah mara datti mara tasgaro a rayuwarta daga budurci zuwa haɗuwarta da Annabi Muhammad har ta bar duniya. Aka ce wannan yasa rayuwarta ta kasance ita ƙuduwa ce ga 'yan mata, ƙuduwa ce ga matan aure, ƙuduwa ce ga kowa da kowa. Daɗa an lura saboda me? Tsarkin ikilasinta da kuma tsarkin rayuwarta da kuma tadhiyatiha, sadaukarwa. Ka gani ko? To sai ce inna dirasata hayatu Khadija, haƙiƙa karanta tarihin hayatu Khadija. Ba akwai wani littafi da ya fito kwanan ake cewa rayuwa ta ko? Yawwa, za mu iya kiransa hayatu Zakzaki. Dirasatu hayatu Zakzaki la ibratun liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. An lura? To haka yake cewa karatun dirasa na hayatu Khadija a rayuwa sai da radiyallahu ta'ala anha, mu ce salamun alaiha. Yace tuwaffira lana al'ibra, ta tattaro mana abin nan, abin lura, shine ibra, abin da za a wato, abin koyi, abin zaburantarwa, wal wa'i, abin wa'azuwa, kuma abin wa'i, kiyayewa, mutum ya kiyaye. Zaka an ce mutum ai wayayye ne ko? Me wayewa? Ka karanci rayuwar wayayyu kai koyi da ita, shine wal wa'yu. A gani ko? Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhun wa'iya, domin kunne mai kiyayewa ta kiyaye. To shine wayu. Ka gani ko? Mutum ya haddace ya kiyaye a yaya sai da aka je ta rayu. Kuma watar sumu amamana sulukiyatul mar'ati alqudwa, kuma sannan tarsumu tana mana rasam. Rasam shine kaman abin nan, abin da za a zana ya ba da wani alami, shine tarsim ko? Ba ana siya da ya sunansa ma pencil da Arabiya, me sunansa? Qalamu rasas, haka ake ce masa ko? Ko da manta suna alqalam biro faqat, illa ka ce azraq aw aswad, allura ko qalamul hamra, jan biro, allura. Amma ka ce qalamu rasas, to shine alƙalamin drawing wanda ake zane ko jaraba da shi ake aiko. To shine yake cewa tarsumu amamana, rayuwar sai da Khadijatul Kubra ta tsara mana ko ta alamta mana sulukiyatul mar'a, irin rayuwa a cikin Allah na mace, alƙudwa a barkoyi, shine sulukiya, suluki na mace, abin da ta sami ƙudwa a barkoyi. Wa takshifu an azmatir risala, kuma ta gwada mana girma na manzanci, wa da'awa, da girman da'awa, allati sana'at min Khadija, wadda ta faru daga sayyida, ma'ana irin ɗabi'un sayyida, abin da ya faru daga sayyida Khadija, ta gwada mana duk wa'annan matsayayya. Ta gwada mana abin da ya shafi hadal masal, wannan misali annusawi na mata, nisa nusawi, misali annusawi, misali na mata a macance ya gwada mana yadda ya kamata mace mumina ta kasance. Ya ce mana me ta gwada mana, abin da ta gwada mana din, ya ce ya zama mana abin koya, arra'id fi alamil insan, wanda kuma ya cira a duniyar musulunci, shine arra'idu. Daga nan ake cewa da mala'ika mai cira na ake ce masa arra'adu. Muna ma da suratul ra'd, an lura? To ita ce wanda tarihin ta ya ci da a duniyar musulunci an santa. In dai mutum a musulunci malami yake, balantane a fagen imani.
To ya san wace ce Sayyida Khadija. Amma a duniyar munafunci da kahirci ba a santa ba. A duniyar munafunci da duniyar kahirci da duniyar ha'inci ba a san Sayyida Khadija ba salamullahi alaiha. Amma a duniyar musulunci da imani to an san wace ce Sayyida Khadija Kubra, in ji mai littafi. Yace inna tarika madrasatun, domin shi tarihi makaranta ce ta ta'allamu minha al-ajyal, wanda 'yan baya suke karanta, shine al-ajyal. Ba ana cewa da Shehu Abdulkadir Jilani, to amma nasa jil ana nufin jikan annabi. In aka ce aljiyali, an lura, jikan annabi, an lura. To amma shi yasa ake cewa da ƴaƴan kamar Hassan da Hussein ake cewa Najlai Zahra, Najlai Zahra, ƴaƴan Zahra salamullahi alaiha. To shine to yake cewa al-ajyal, ƴaƴa ɗaya bayan ɗaya suna karantuwa a tarihi su san yaya na gaba suka wuce. An ce da na gaba dama ake gane. Wa tatarabba bi hadiha al-uqulu, kuma da tarbiyyar tarihi hankula suke tarbiyyantuwa. Ma'ana mai hankali in ya karanta tarihin Sayyida Khadija zai ɗauki abin koyi daga gare ta, kuma zai shiga taitayinsa daga maƙiyanta. An lura? To shine kuma wa ma aharal mar'atul muslima, menene abin da ya fi cancanta, ko kuma a cikin mata wace mata ce ta fi cancanta irin mace musulma bi dirasati hayati Khadija, da karatun rayuwar Sayyida Khadija? Ko ka ce babu matar da ta fi cancanta irin mace musulma ta karanta tarihin Sayyida Khadija Kubra. Kowace mace a matsayinta na mace, a matsayin Sayyida Khadija Kubra shugabarta a bar koyi a wajenta, ya kamata ta karanta. Amma mace musulma ita ce ta fi cancantuwa da ta karanta abin da ya shafi tarihin Sayyida Khadija. Shine wa ma aharal mar'atul muslima bi dirasati hayati Khadija Kubra salamullahi alaiha wa ghairiha, da wata ta wadda ba ma musulma ba, minan nisa, daga cikin mata, ko kuma sama da watatta wadda ba musulma ba daga cikin mata, al-qudwa ay wa ghairiha, afwa ghairi din ghairi Khadija. In ka ɗauke Sayyida Khadija a mata abun koyi, dawa dawa ya rage? Dawa dawa? Ku yi mata salati. Allahumma salli ala Muhammad. Su ne matan da annabi ya kwatanta mana cewa karansu ya kai tsaiko a mata huɗu ne, kuma ga suna an kawo mana. To karanta tarihin Sayyida Khadija shine ya fi cancanta ga ya mace musulma da sauran matan da aka ce su ma abun koyi ne. To shi ya fi cancanta ga duk wata ya mace musulma. Shikenan sai ya ce har wala yau a wa gairiha minan nisa'i alqudwa, da watanta daga mata abun koyi, allawati sharakana fi bina'il hayat, wanda suka yi musharaka wajen gina rayuwa ta dan adantaka, abin nan wa kinayatul fusuli, haka ne kuna wa kitabatul fusuli, da kuma rubuta fasali fasali, mujalladat shine fusul. Ko da yake na akwai fasali akan kaza, fasali kaza, to da rubuta fusul fusul al mudi'a, wadda za ta haska mana fi tarihi hadhihi al umma, a cikin tarihin wannan al'umma, a rubuta mujalladai ko fasaloli abin koyi na mata da ma maza mai haska mana a cikin tarihin wannan al'umma. Kuma wajassadna sulukiyya al'imaniya fi hayatihinna, sun jikantakantar da suluki narkewa a Allah a cikin rayuwarsu. Me jikin takantarwa? Sun mayar da aikin ƙwarai ya zama musu jiki. An lura? Shi ne. To ban san ji da Hausa haka ne na fasara, eh, ya Hausa ta kenan. Sun jikin takantar da halayen ƙwarai. An lura? To shi ne abin da ake so. Na san kila kun gane waje sadana kenan, sun jikin takantar, ma'ana sun mai da abin jiki. Sai da gadiya waɗannan mata huɗu sun mayar da suluki na imani fi hayatin risaliya, a rayuwa na manzantaka na ma'aika, wa usriya, da kuma sannan a matsayinta na family, matsayinta na annabi annabanta, manzo manzanta, kuma usriya, kuma ita iyali ce a wajen annabi, wal ijtima'iyya, kuma har wala yau da kuma zamantakewa ta yau da gobe da mutane na gari a anguwa, duk abin koyi ne su a da'a ga manzo, abin koyi ne ita a zamantakewa da iyali, abin koyi ce ita fil ijtima'iyya.
A zamantakewa da al'umma. Ka gani ko? To shine yace mana walakin nuwaffira lil qari'il karimi, anan zamu kammala wa mai karatu mai girma bi suratin amma, ta hanya wadda take ta amma, ma'ana za mu kama duk abin da amma da khasa sun yarda da shi. Me amma? Ga ma kowa da kowa, in an kawo ba mai shakka akan cewa eh lalle sai da Khadija ta fi kowa. To balanta ne kuma khasa, wanda wani yake khasa ga cikin su. Lura da shi ne yake ce mana a sura amma da kuma khasa. Walil mar'atil muslima bi suratul khasa, ta ɓangaren mace musulma a sura khasa. In ka kasa gane me ake nufi da khasa, to ma'ana an ana magana mace musulma sai da Khadija kubra abin koyi ce. A mace kuma wadda ta san mutuncin kanta, ta san yan adantaka, ita ma sai da Khadija kubra abin koyi ce a wajenta. Shine ama ga kowa da kowa da kuma khasa. In mun dunkule kuma a musulmin ma kowa da kowa, to macen da take da wilaya da ahlul baiti, to sai da Khadija ita ce mafi cancantuwar abin koyi wa alaikum salam a gare ta. An lura? To shine sai ke ce mana a ya sunan me a gaban qabasat min hayati, wani damƙi daga rayuwar sayyidal kubra, sayyidatul kubra. Qabasat wani damƙi. An lura? Ba mun ce za mu yi talkisi ba a littattafai? To shi kuma abin da zai kawo mana qabasat ne, yana ɗan ebowa ne a zamanta a gidan miji ba gaba ɗaya ba, a zamanta na budurwa kan aure ba gaba ɗaya ka ba, wani ɗan abu ya ebo mana shine qabasat. Da qabasat da talkisi duk iri ɗaya ne. An lura? Yawwa. To shine na'am, yawwa, ebowa a ɗaɗɗebo a ɗaɗɗebo a ɗaɗɗebo a can a can a can a can a can, amma ba kowane yake kawo gaba ɗaya ba. To shine yake ce mana abin nan min hayati sayyidatul kubra, a cikin rayuwar sayyida mai girma, ma'ana sayyida kubra ummul mu'minina wa uwan mu'minai al-khalida, dawwamammiya wadda ta tabbata a duniya uwar mu'minai, a lahira uwar mu'minai. Wancan karatun da muka yi muka ce a nan gun in ba rami, in ba rami, magana rami, ummul mu'minin al-khalida, akwai gairi khalida? Akwai? Na'am. Yaushe aka samu gairi khalida? Nan da kun ji kun sa na kalle ku. Yaushe aka samu gairi khalida? Na'am. Ga kake tsoron kuwa?
Bayan Khalida ta tabbata.
Yawwa.
Bayan Khalida ta tafi.
Eh.
Sai gairi Khalida.
Suka zo. To ya aka suka zama gairi khalida wasu? Ba su koyi da Khalida ba. Ko? To shikenan. Akwai batu. To shikenan dada. Akwai wani wasiya da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ga matansa musamman guda biyu. Yayi ne ga magari ga kowanne dukkanin matan gaba ɗaya, amma sai aka ware guda biyu kuma ya zama wasicin ya tabbata akan ɗaya wanda muka sami yaƙini. Akwai wanda manzon Allah ya faɗo wani abu da zai faru a bayansa, ya ce a cikin mata na ya gaya Imam Ali, duk wanda ta fito za ta je hawa up ba da izininka ba, na san kuma dan ba ka ba ta izini ba, in ka ce ta koma ta ki komawa, to ka sake ta, ni ne na sake ta, kuma in ka sake ta ta saku, ta tashi daga matata, kuma in ka sake ta ta tashi daga ummul mu'minina. Shine ma'anar wannan ummul mu'minina da Khalida da wamamiya. A kowanne bayan annabi imamuna Ali ya saka daga matan annabi. Ila wani wace herrin ku ne na ƴan hiya wace ce? To an ƙi a gaya ma ɗin. Eh hawaragi tunda kaje herin ƴan hiya ne, to shi ke ne hawaragi ba za mu gaya ma ba ko? Amma lallai bayan manzon Allah akwai wanda aka saka ta fito za ta je wani waje aka ce mata kar ta je. To annabi daman ya ba wa Imam Ali wasici akan ta cewa da ta fito ya sake ta, kuma ya sake ta din. Da rana da lokaci duk muna da shi, in ta kama wata rana in abin nan in maudu'i ya biyo da mu ta kai za mu faɗi kowace ce aka saka, amma yanzu dai ba za mu gaya ma ba saboda kai mai inkari kwakwalwarka sakwa-sakwa ce, da ba za mu gaya ma an saki wata ba sai nan gaba kaɗan. An lura? Yawwa. To shine in kai sakaci wata kaɗan taɓa wata sai mu gaya wace ce sakayya. Amma yanzu ba ummul mu'minin Khalida ita ce wa Khadija kubra salamullahi alaiha bint Khuwailid yar Khuwailidi.
Ita Khalida kuma yar Khuwailidi. Yawwa, radiyallahu ta'ala anha. Inji mai littafi, mun kuma ce alaiha salam. Faqad qumna bi i'dadi hadha alkitab. Mun tsayi ne wajen samar da wannan littafi, shine i'dadi hadha alkitab, tattalo, e ebo a can, mai ebo a can, mai ebo a can, muka tattale shi wannan littafi. Yace to mun tsayi ne domin tattala wannan littafi na mai taken suna Ummul Mu'minin al-Kubra. Aka sunan sa littafin da muke karanta, Ummul Mu'minin al-Kubra. Rajina min Allah subhanahu al-qabul. Muna neman Allah ya karɓa mana ibadar da muke, makaratun da muke da wannan talkisi da muke a rayuwar Sayyida Khadija. Muna da buri da ƙauna daga Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Wa shafa'atu Muhammad, muna kaunan kuma ceto na annabi Muhammadu gobe kiyama, Allah ya sa annabi ya cece mu tun duniya da lahira. Wa Khadijatu radiyallahu anha, da kuma ceto Sayyida Khadija ta cece mu duniya da lahira, ta sa annabi ya mana addu'ar mayafi. Yawma la yanfa'u malun, ranar da dukiya ba ta amfani, wala banuna, ballanta ne ya'ya, illa man atallaha bi qalbin salim, sai mai dukiyar da ya je wa Allah da kubutacciyar dukiya a zuciya, sai mai ƴaƴan da ya je wa Allah, ƴaƴansa suka je wa Allah da kubutacciyar zuciya, ma'ana suka je lahira suna ma'asumai. To su waye wannan? An lura mun karanta a yau ma ai la an saba bainahum yawma idhin wala yatasalu. Babu nasaba, ba cewa ni dan wane ne, wala yatasaaluna. Sai aka kawo manzo Allah ya ce amma a wannan la an saba din ba mu. Yawma yafiru al-mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imrin minhum yawma idhin sha'anin yughni. Yace ba ni ba Ali ba Fatima ba Hassan ba Husaini ba Zainul Abidin ba Muhammad Baqir ba Ja'far Sadiq ba Musa al ba Ali Rida ba Muhammad Jawad ba Ali Al-Hadi ba Hassan Arkar ba sahibul asar ba zama arwahuna lahu fida. Mu lokacin ne muke nema. Wala ya tasaaluna, mu sannan muke tambaya mu ce ina wane, ina wane. Har da muka zo tafsirin muka ce kar ka sha mamaki ko kiyama ana tsayo kiyama ka ji sahibul asar ya ce ina masa babuci da ya karye wajen sayo kayan walima. Su ne suke da yanci suka isa su tambayi wani in ba su gan shi ba, amma gobe kiyama kowa buya, wani ma bai san ganin wani. To shine abin da ake taɗi a wannan guri. To yake cewa muna neman ceto na Sayyida Khadija yau la yanfa'u malun, ranar dukiya ba ta amfani, wala banuna, ballanta na yaya, sai dukiyar ko ƴaƴan man atallaha bi qalbin salimin, wanda ya je wa Allah da kubutacciyar zuciya. Wa akhir da'awana, ƙarshen fatan mu, ƙarshen addu'an mu, annal hamdalillah, yabo da godiya ta tabbata ga Allah rabbul alamin, ubangijin ta da kai. To yanzu ya gama mana shimfiɗa, to ma kuma ɗan talkisin za mu ina ga wannan shimfiɗa in Allah da ta isa, kila ma sai dai mu ɗan rage wata. An lura, domin kada littafin nan mu ya zama ɗinɗime mai. Muna so mu yi shi ya zama ɗan sha'awa, mai ba da sha'awa kuma mai ba da abin da ake so na abin da ya shafi dirasa. To ya kamata a rufe sai nan daga nan ƙasa ko. To shikenan. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi wal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasaratu mastata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballaghaha assalamu min Allahil jalil. Fahani'an laki bima awlaki Allahu min fadl. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah sai Allah ya kai mu kuma satin.